Mu ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. NELFUND ta ƙaddamar da rancen Naira biliyan 11 ga ɗalibai a ƙasar. Najeriya na ba ƙasashen Togo da Benin wutar lantarki ta tsawon sa'o'i 24, in ji kamfanin TCN. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da babban jami'in gwamnati da mutane masu yawa a jihar Zamfara. Gwamnonin Arewa sun ba da gudunmawar Naira miliyan 50 kowannensu don tallafawa waɗanda fashewar tankar man fetur ya shafa a jihar Jigawa. Ƙungiyar Sufuri ta NATO ta yaba wa Ƙungiyar Raya Jihohi. Ga cikakkun labarin. Asusun Bayar da Lamunin Ilimi a Najeriya (NELFUND) ya sanar da cewa zuwa yanzu ya raba rancen kimanin Naira miliyan 11 ga ɗalibai domin tallafawa ilimi a ƙasar. Shugaban hukumar Akintunde Sawyerr ne ya bayyana haka yayin wata hira da gidan talabijin na Arise, inda yake bayyana ƙudurin gwamnatin Shugaba Tinubu na ganin an sami sauƙi a harkar ilimi. Ya jaddada cewa ba za a takurawa waɗanda suka ci gajiyar ba don biyan bashi ba har sai bayan sun kammala bautar ƙasa da shekaru 2 ko kuma sun samu aikin yi. Sannan tsarin biyan bashin zai biyo ne ta hanyar cire wani kaso cikin albashi a kowane wata. Idan ba a manta ba, gwamnatin Tinubu ta ƙirƙiro shirin bayar da lamunin ilimi ga ɗalibai da suka cancanta, wanda zai ba su damar neman ilimi ba tare da sun samu matsalar kuɗi ba. Baya ga ɗaliban ilimi, NELFUND ta sake jaddada aniyar tata ta tallafawa fannin ilimi ga matasan Najeriya da samar da aikin yi. Manajan Daraktan Rarraba Wutar Lantarki a Najeriya, Sule Abdulaziz, ne ya sanar da hakan a lokacin da yake jawabi a wani shiri na gidan talabijin na Channels, inda ya ce Najeriya na samar da lantarki ga ƙasashen Togo da Benin kuma suna biya yadda ya kamata. Abdulaziz ya ƙara da cewa a Najeriya akwai sassan da ke samun wutar lantarki ta sa'o'i 24, musamman waɗanda ke saman tsarin Band A, suna samun ta sa'o'i 20 zuwa 22. Marayu na daga cikin mutane masu muhimmanci a tsakanin al'umma, sai dai sau tari maraya na shiga wani hali na mara tabbas sakamakon rashin iyaye. Wakilinmu daga jihar Bauchi ya ziyarci ɗaya daga cikin gidan marayun da ke garin Azare, hedikwatar ƙaramar hukumar Katagum, ya kuma aiko mana da saƙo. Bello ɗan Hajiya Misau.
Wannan lokaci dai na sakaliyar la'asar lokaci ne da marayu suke shawagi bayan da suka taso daga makarantar boko da islamiyya suna jiran karewar abinci. Kimanin shekaru 5 dai kenan da samar da wata cibiyar kula da marayu mai suna Katagum Orphanage da ke garin Azare, headquarter karamar hukumar Katagum, birni na biyu mafi girma a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya. A wannan cibiya dai akwai kimanin marayu fiye da 80 da aka ajiye su cikin gida guda da dakuna inda ake kula da iliminsu, lafiyarsu da kuma abincinsu kyauta. Kwamar Sa'idu da Huwa da ke zama shugaban wannan cibiya ya yi mana ƙarin haske kan makasudin samar da irin wannan cibiyar.
To, abin da ya ja hankalinmu muka buɗe wannan gida, duba ga irin yanayin yadda marayu suke shiga, a kama daga wurin gidajen mai, a unguwanni za ka ga yara ba sa zuwa makaranta, sai ka tambaya za a ce ma marayu ne wadda ba su da galihu. Wani kuma za ka ga saboda rashin imani an samu mahaukaciya, an mata ciki, ta zo tana jan yaro. Daga nan social welfare ko civil defense ko Hisba sai su karɓo yaron, sai su kawo mana shi a nan mu rene shi, kuma sai mu sa shi a makaranta.
Waɗanne irin hanyoyi ake bi domin zaƙulo marayun a cikin al'umma? Kwamar Dahuwa ya ci gaba da cewa.
Hanyar da muke bi, idan muka ga yaro ba mu muke ɗauko shi ba, sai hukuma ko masu anguwanni suke samu sai a kawo shi, ko mu ba da report mun ga yaro a wuri kaza an jefar, su kuma suka ɗauko sai su zo, sai mu ba su fom sai su cika. To daga nan kuma sai mu ci gaba da renon wannan yaro, in ya kai a sashi a nursery, a primary har secondary school. Yanzu ma akwai wadda yanzu nan ka gan sun dawo da secondary school.
Daga bisani na samu ganawa da wasu daga cikin marayun irin su Muhammad Kawu da ya ce ya dawo daga makaranta ma yanzu.
Sunana Muhammad Kawu.
Muhammad Kawu, kana makaranta ne?
Eh, ina makaranta.
Ajinka nawa?
Aji na primary 4.
A wannan gidan marayu ana samun abinci?
Ana samu, amma dai muna buƙata dai a ɗan ƙara kawo mana ko taimako ne. Ɗaya.
Kamar ana koyon karatu sosai?
Eh.
Me za ka ce wa masu ɗaukan ɗawainiyar wannan hidimar marayu?
Godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna so a ci gaba da taimakon mu.
Baya ga samar da ilimi dai, akwai tarin sana'o'i da ake koyar ga marayu a wannan gida. Kwamar Sa'idu Dahuwa ya ce akwai buƙatar al'ummomi su shigo a dama da su wajen taimakon maraya, musamman ma idan aka yi la'akari da mahimmancin taimakawa maraya ɗin a addinance.
E, bayan ilimi muna koyar musu sana'o'i wanda muna so al'umma su shigo su taimaka. Akwai yaran da suke zuwa koyan ɗinki, wasu kafinta. Muna so a samar mana da wannan kayayyaki a wannan gida.
Kamar wani hanyoyi kuke bi wajen samun gudanar da rayuwarsu, abin da ya shafi abincinsu da wasu abubuwa?
E, yawanci dai a mun ta'allaka akan noma da sana'a haka. To daga haka dai muke riƙe wannan wuri cikin yardar Allah kuma da ɗaiɗaikun al'umma wadda suke zuwa su taimaka. Amma muna kira ga al'umma su yi hanzari, su yi ƙoƙari su zo a taimaka wayannan yara, don an taimake su an taimaki society ne gaba ɗaya.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da jagoran hukumar tattara kuɗin shiga da kasafin kuɗi RMAFC na jihar Zamfara, Alhaji Bashir Abara Gumi. 'Yan bindigar sun yi awon gaba da shi tare da mutane da dama a hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar sun tare hanyar ne a ranar Lahadi, inda suka farmaki motoci, ciki har da ta Alhaji Bashir. A wata majiya daga hukumar ta bayyana cewa yana kan hanyarsa ne ta zuwa Abuja domin wani aiki. Mai Martaba Sarkin Nguru, Alhaji Mustapha Ibn Kari, ya hori jama'a da su nemi ilimi su kuma yi aiki da shi. Ya bayyana hakan ne a wurin karrama wasu 'yan asalin ƙaramar hukumar Nguru da suka samu matsayin Farfesa da muƙaddashin Farfesa da Doctors. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Sarkin na Nguru, Alhaji Mustapha Ibn Kyari, ya hori al'umma da su zamo masu jajircewa wurin fagen neman ilimi domin samun zama mashahuran malamai.
Jami'a kamar da shi mai magana da masani Nguru ya faɗa, sai mu kwaikwayo da shi irin kalmar da ya faɗa, kuma mu kwaikwaye su irin su ne wanda suka ragu yanzu. Na biyu, ga shi kuma kwamishina na ilimi na jiha mu wanda ya zama Dr. Shettima Ilmi na namu.
Alhaji Muhammad Ismail Nguru, dan masanin Nguru, wanda ke zama shugaban taro a wajen, ya ji hankulan jama'a da su ƙara hazaƙa da kuma jajircewa wurin neman ilimi.
Ilimin su bashi da wani gibi da na ko'ina. Malamai ne a nan, malamai ne a ƙasar waje, suna taimakawa, mun san wannan. To abin da muka gani sai mu ga tausayawa kanmu. Ni wannan participant ne, idona na gani in the 1960s. Duk Laraba an ci kasuwa, malam zai je Al Usman Nasir ran Alhamis zai bi kanti kanti ya taro kowa abin da ya yake da shi. Suka assasa wannan makarantun kuma fi sabilillahi suka yi.
Alhaji Mutaka Tanko da ke zama shugaban kwamitin shirya wannan karramawa a tsofin ɗaliban makarantar Nurul Aulad High Islamic College Nguru ya yi ƙarin haske.
Ɓangaren Nurul Aulad, kamar yadda aka sani, ita ce ta haifar da ko ta yaye ɗalibai kusan su shi Dr. Muhammad Sani Idris, wanda shi ne aka ba wa babban sakatare na zartarwa na ita hukumar ainihin inganta karatun allo Ta ƙasa, wato National Commission for Almajiri and Out of School Children Education. Sannan kuma Dr. Abba Idris shine ainihin wanda aka ba wa kwamishina na ilimi na jihar nan.
Ni matsayina wato kusan zan cewa ne ga dukkan wayannan za a karrama. Ya ba su ilimi har suka kai mataki na zama profesa. To kana yi wa mutum kyakkyawan zaton cewa duk wani tunani na alkhairi da duk wani tunani na ci gaba, wannan mutumin ya kai matakin da zai iya ciyar da kansa gaba, ya ciyar da al'umma gaba.
Ma wasu daga cikin waɗanda aka karrama ga yadda suke cewa.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai tarihi, wannan rana mai albarka, rana wacce ba za mu manta da ita ba.
Hakika wannan rana rana ce mai matuƙar tarihi a rayuwarmu gaba ɗaya, kuma babu abin da za mu yi illa mu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Tsadar man fetur ta fara barazana ga sana'o'i da yawa a jihar Bauchi. Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Bayan da kamfanin man fetur ta ƙasa wato NNPCL ta sanar da sabon farashin man fetur, wasu hanyoyi a nan Bauchi suka zama tamkar an share su. Kana al'ummomi kan yi bulaguro ne kawai idan ya zamanto dole. A yanzu dai tsadar man fetur ɗin ta fara barazana ga al'ummomi da yawa, musamman ma waɗanda sana'a su ta shafi amfani da man fetur ɗin kai tsaye. A misali, wannan wani matashin direba ne mai suna Datti Muhammadu wanda na same shi ya yi kwanciyar magirbi a cikin motarsa, wadda ya ce tun farar safiya yake zaune har iza lokacin da nake haɗa wannan rahoton ƙarfe 10 na safe ba tare da ya cika motarsa ba. Ya ce wannan lamari da sakil wai an mari mai rabiya.
Gaskiya saboda tsadar man fetur, da Allah zai kawo mana wasu hanyoyi man fetur ya yi sauƙi, za mu ɗan samu sauƙin rayuwa. Saboda yanzu man fetur ya riga da ya yi tsadar nan, ba za a samu abin da muke so ba gaskiya mu ma. Gaskiya abun da ya kamata shugabanni shine su duba yanayin da Najeriya take ciki, a dawo da tallafin mai a ƙasa.
Ma dai wani direban Shehu Mumuye cewa yi halin yanzu suna shan wahala wajen gudanar da sana'a su ta yau da kullum.
Ba tafiya tafiya, an daina tafiya yanzu.
Ya kuke karewa ganin cewa ita ce sana'ar?
Sana'ar mu dai sai dai kawai sai hamdala, amma yanzu muna shan wahala har ga Allah.
Kamar a da kakan yi sawu nawa?
Da sawu biyu nake, yanzu sawu ɗayan ma da kyar, wani lokaci mu ji waya a hanya babu fasinjan da za mu isa. Shugabannin Najeriya su mana adalci, dan rage mana kuɗin mai.
Akan yi dai fama kafin samun fasinja da zai shiga mota. Nan ma wani direba ne da shugabannin ƙungiyar direbobi ke farautar fasinjan. Sayan kayayyaki dai ta hanyar waybill na ɗaya daga cikin abin da ya shahara a wannan lokacin. Malam Garba mai caji wani ne mai sana'ar sayar da kayan waya, ya ce shi a yanzu ya daina zuwa Kano domin sayan kaya.
Bara mu aika sako ya fi. Saboda sauƙin da muke samu wajen biyan kuɗin mota, gwara ka biya kuɗi ka tura ta banki a aiko ma kaya ta mota kuma.
Tuni dai wasu daga cikin al'ummomi da ke hawa babura ke ƙoƙarin komawa kekuna saboda tsadar man fetur ɗin, kana kuma masu sana'ar gyaran ababen hawa ke ƙoƙarin komawa wata sana'ar ta daban. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran Al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu tafi hutu bari in tuna muku muhimman kanunsu. NELFUND ta kaddamar da rancen Naira biliyan 11 ga ɗalibai a ƙasar. Najeriya na ba ƙasashen Togo da Benin wutar lantarki ta tsawon sa'o'i 24, in ji kamfanin TCN. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da babban jami'in gwamnati da mutane masu yawa a jihar Zamfara. Gwamnonin Arewa sun ba da gudunmawar Naira miliyan 50 kowannensu don tallafawa waɗanda fashewar tankar man fetur ya shafa a jihar Jigawa. Ƙungiyar Sufuri ta NATO ta yaba wa Ƙungiyar Raya Jihohi. A dakace mu.
Sunana Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku A duk mako-mako, ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare, za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Ganin yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana harhaɗa magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damun mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin kula da lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Babban Daraktan Tsaron Farin Kaya ta DSS, Tosin Ajayi, ya tsige Adegboyega Fasasi a matsayin babban jami'in tsaron CSO ga Shugaban Ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahotannin sun tabbatar da tsige Fasasi a ƙarshen mako, sun ce an maye gurbinsa da Rashid Atanda Lawal, wanda a halin yanzu yake ɗaukar horo a Cibiyar Bayar da Tsaro ta Ƙasa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa Tinubu ya amince da tsige Fasasi bisa buƙatar shugaban hukumar ta DSS domin tura shi ƙarin ɗaukar horo. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya jagoranci tawagar gwamnonin Arewa zuwa jihar Jigawa domin jajantawa kan mummunar fashewar tankan mai da ta yi sanadiyyar rayuka sama da 150 tare da jikkata wasu da dama. Yayin ziyarar, Gwamna Inuwa Yahaya ya bayyana cewa kowane gwamna a Arewa ya ba da gudunmawar Naira miliyan 50 don tallafawa waɗanda abin ya shafa. Ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya wato NARTO ta jihar Yobe ta yaba wa Hukumar Raya Jihohin Arewa maso Gabas a Najeriya bisa ƙoƙarin nemowa ƙungiyar motoci masu ɗauke da caji domin rage musu raɗaɗin tsadar man fetur da ake fama da shi. Shugaban ƙungiyar NARTO na jihar, Alhaji Muhammad Isa Yakire, ya yaba musu matuƙa gaya, musamman ma abinci da aka ba su. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya NARTO na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Isa Nyakire, ya bayyana godiyarsa ga Hukumar Raya Jihohin Arewa maso Gabas bisa ƙoƙarinsu na samar musu da motoci masu aiki da caji da babura, suka kuma tallafa musu da kayan abinci suka raba wa al'ummominsu.
Aka ɗauki abin da za a ba mutum, at least ya je ya ɗan ci da iyalansa ko na kwana biyu uku, to ai ya samu wani hutun da zai iya zuwa kuma ya nemi na wani kwanakin gaba. Gaskiya alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai kuma mun yi godiya bisa wannan alfarma da aka yi wa jama'anmu. Na biyu kuma, godiya da muke ƙara yi wa ita wannan hukuma, duba da yanayin da suka duba suka ga yanayin da ƙasar nan take ciki na tsadar rayuwa, suka yi introducing electric vehicles, wanda kuma za su yi collaborating da mu NARTO da NURTW.
Alhaji Umaru Muhammad Baradan Potiskum da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasa ya ce babu shakka wannan tallafi ya zo akan gaba, duba da yadda ake fama da tsadar rayuwa.
Wannan tallafi da ta bayar ya zo daidai kan gaba, saboda ƙuncin tsadan man fetur ya sa harkokinmu ya dakata. At least idan a cikin wata ɗaya da za ka samu kamar trip 10 ko 20 ko 30, yanzu ya da kyar kake samun trip biyar ko shida. To kaga mutumin da samunsa ya ragu ya samu tallafi, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Saboda haka wannan ƙungiya mai albarka tana miƙa godiyanta da farin ciki ga gwamnatin ƙasa da kuma ita NEDC Commission da gwamnatin jihar Yobe da kuma shi shugabanmu da yake jagorantar mu a halin yanzu, Duka muna miƙa godiya gare su da fatan Allah jagorance su.
Sakataren ƙungiyar NATO na jihar Yobe, Alhaji Ahmad, da kuma shugaban ƙungiyar NATO na ƙaramar hukumar Damaturu, Bulama Usman, ga yadda suke cewa.
Mu muka su NDEC suka yi mana wannan taimako na abinci wanda za mu ba wa membobinmu na masu, wato ƙungiyar masu sufuri, mu masu motoci ne. A wannan ina godiya ga ita ainihi na farko federal government da kuma shi North East din kansa, wato shi DG, a gaskiya ya yi mana ƙoƙari ba kaɗan ba.
Na yi farin ciki kuma kaya ne yanke a gindin kaba, domin wannan lokaci ne talaka yake neman agaji, kuma Allah cikin ikonsa da rahamarsa aka samu wannan tallafi. Kuma da yardan Allah, kamar yadda na faɗa, ni na kira membobina daga cikin EXCO na akan su yi attending wannan guri saboda su ga abin da aka samu don su sanya albarka, kuma a ba su don su yi amfani ba don su sayar ba, domin su samu wani dalili da za su samu su ci da iyalansu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan. Amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanun su. NELFUND ta ƙaddamar da rancen Naira biliyan 11 ga ɗalibai a ƙasar. Najeriya na ba ƙasashen Togo da Benin wutar lantarki ta tsawon sa'o'i 24, in ji kamfanin TCN. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da babban jami'in gwamnati da mutane masu yawa a jihar Zamfara. Gwamnonin Arewa sun ba da gudunmawar Naira miliyan 50 kowannensu don tallafawa waɗanda fashewar tankar man fetur ya shafa a jihar Jigawa. Ƙungiyar Sufuri ta NATO ta yaba wa ƙungiyar Raya Jihohi. A madadin abokan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'asalam.